Ka san abinka da ɗa da mahaifi. Tun da ka san tabbas in ka yanke hukunci cikin hushi, ko ni da ya ce in ba mahaifina ne, na bi umarnin shi ne kan in bata, amma kuma ni ma kaina hankali na ya tashi. Don ga ranar gaskiya yinin ranar kuka ne yinin.
To yanzu auren na nan ko ya rabu?
Na'am?
Auren na nan ko ya mutu gaba ɗaya?
A'a, ya yi mun rabu.
A gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Rukayya.
Daga ina?
Daga nan filin ɗan daura.
A shekarar ki nawa?
Shekara ta 26.
A Rukayya, ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan Adam, inda kwanan baya a mahaifinki ta kawo koke a kan cewa a ke kun samu matsalar mijinki wanda hasaki ya shigo ciki, a inda kuma mahaifinki ya umarce ki da ki je ki mayar mai da ɗiyar shi kimanin wata 4, haka ne?
Eh, haka ne.
A wacce kuma daga baya ga shi dai yanzu na ga yarinya ga hannunki. A tun daga farko me yake faruwa?
Eh. Ko da ma abin da yake faruwa tsakanina da shi baban ita wannan yarinya.
Na'am.
Matsalar dai tsakanina ne da 'yan uwan shi, tunda ko da abin da ya faru ni dai ba mu taɓa sa in sa da su ba. Sannan ko da maman shi babu abin da ya taɓa haɗa ni da shi da su ba dai baki da baki, sai dai irin kalamai haka na gehe gehe ina ji. To shekarar mun ɗan samu matsala da shi ya sai gaba ɗaya ya ɗauke ma zama dai gida, rai da rai yana can wurin mama da gidan maman shi. To daga nan ne har ta kai har ya fara ma kwana can, yana kwana ya kwana can gidan nata, gidan maman shi.
Can ina? Na'am.
To sai ranar ƙannen shi sun zo sun haɗu nan gida ganin mahaifinsu. Da sun ka zo sai suka cewa ga babu abin ga in ban da ƙaddara me za a haɗa zuri'a da ni, mahaifina tsohon banza tsohon tasha. To sai na ji abun maganganun dai haka barkatai.
Ke ki jiya da kanki ana faɗi?
Eh, eh, kuma an gaya kuma dai na dai jiya. To shine sai abin maganganun sai sun kamanci sai na ga wa zan ji ma in gaya ma mu zanna da ni da suwa da shiya in har akwai abin da na musu in a zanna tsakanin ni da suwa a samu maslaha. To shine na je wurin aiki ina zanne ina ta tunani sai na kirawo babana.
Aikin me kika yi?
Ina aikin asibiti.
Na'am.
To shine sai na kira babana sai ya cewa nika yi mai complaint sai ran shi ya ɓaci. Sai ya ce in aje masa ɗiyarsu in zo nan gida shi babana.
Shi inji shi mahaifinki?
Eh, in aje musu ɗiyarsu in zo nan gida.
Na'am. Ok, bayan kin kira shi a waya ne?
Eh, bayan na kira shi sai ya hasala. Sai ya ce in aje musu ɗiyarsu in zo nan gida. Ko me ananiya a haɗu gida a yi a zanna a yi magana a kai ƙarshe in ba su iya zama da ni su rabu da ni.
A shi lokacin amma shi ya riga ya san cewa yarinya ki jaririya ce sosai.
Ya sani. To shine eh shine bayan na zo nan gida dare ya yi innan mu dai tana cewa ita gaskiya to da yake ba gida guda suke ba.
Amma ya ce ki aje ta. Na'am.
Sai na zo nan wurin mamata sai mamanmu ta cewa ina ɗiya, sai na ce baba ya ce in baro ta, tana ta man haɗa ta cewa akan me zan baro ta ban da hankali. Sai na ce shi za su kawo ta, na san za su kawo ta. Har dare ya yi ba su kawo ta ba. Maman mu dai ta kasa cin abinci, ta ce zuwa dai gidan nan za ta je ta anso ɗiya. Na ce wallahi za su kawo ta, ki kwantar da hankalin ki ba jaririya ba ce ba. Sahiya ta waye ita bata ma yi bacci ba har tana ta mahaɗa ta ce ke kina nan har baccin hikin ka. Na ce na san za su kawo ta kuma ni ban yi tunanin ma har dare ya haka ba su kawo ta ba. Sai maman mu ta tura mutane ta je ta ce a ba su yarinya, a ba ta yarinya. Sai ita an ka samu a ƙaunace sai ta ce maman su ta yi rantsuwa ta ce ba ta ba da yarinya amma a bari sai ta dawo tana wurin aiki. To shine bayan ta dawo wurin aiki sai maman mu ta je da kanta again da wata sai ta ce don Allah ta ba ta yarinya ta yi hankuri duk abin da ya faru.
Dama ita kaɗai gare ku?
A su uku ne. Ta yi hankuri duk abin da ya faru ta ba ta yarinya.
Na'am.
Mama ita maman shi taka cewa tun da hannun yadda ta yarinya wallahi ba ta ba da ita. Innan mu ta haɗa dai da wadda sun kaje nan tare ta ba ta hankuri ta haɗa ta da Allah. Innan mu haranta ya ɓaci ta yi kuka kan ta ba ta yarinya, ta ce wallahi ba ta ba da yarinya. To ko can wurin aikin mu mutane da yawa an ta ba ta hankuri, an ta ba ta hankuri.
Ta ce ba ta bayar da yarinya. To daga ƙarshe ina ta wani aiki, sai maman mu ta kira ni ga waya, ta cewa ita yarinyar nan ba ta barinta sai ta kawo nan complain, ta kawo complain na human right, sai ta anshi yarinya. Sai na ce mata to mu haɗu nan ne ɗin da ni da ita. Mun ka haɗu, sai an ka yi magana kusan ƙarhe da ƙarhe 3 mun ka haɗu nan. An ka zo an ka kira su, an ka kira su, ta ce ta dawo wurin aiki ta gaji. An ka ce to ta ƙarfin ga da ƙarshe an ka ƙara kiranta, sai ta ce miji gare ta sai ya ba ta umarni sannan ni ya ta zo. Daga ƙarshe dai ba ta zo ba dai har magariba ta yi mana nan. Sai su ma'aikatan nan sai sun ka ɗauki mota, an ka je da ɗan sanda, an ka je an ka taho da ita da shi miji.
Wani gari ne?
Nan filin jirgi.
Na.
An ka zo da ita. To da ƙarshe sai wani surukinta soja sai ya ce yet ba, sai ta an ka mata tambayoyi, aka ce mata ina ɗiya, sai ta ce ɗiya tana wurin wata mata nan Barakallahu da gudun hijira ce, za a rinka biyan ta kuɗi tana ba ta nono. To shine sai shi DPO ya ce a kawo yarinya. To nan dai an ka kirawo shi wanda ya hannunta yarinya ga shi ita matar, an ka an su yarinya. Daga nan ya je, da ya je sai ya an su yarinya. Bayan ya an su yarinyar nan dai suna haɗin da ƙarshe abincinta, tun da an riga an so ta an yi haka, abincinta da komi na ta a ƙara tuntuɓar su.
A to da lokacin da kika aje yarinyar kuma aka yi abin gaddama na baki ita, akwai ke kin wata nadama ga rayuwar kasancewa abin da ya faru?
In to ka san abinka da ɗa da mahaifi. Tun da ka san tabbas in ka yanke hukunci cikin hushi, ko ni da ya ce in ba mahaifina ne, na bi umarnin shi ne kan in bata, amma kuma ni ma kai na hankali na ya tashi, don ga ranar gaskiya yinin ranar kuka ne yinin.
To yanzu auren na nan ko ya rabu?
Na'am.
Auren na nan ko ya mutu gaba ɗaya?
A'a, ya yi mun rabu.
Mun rabu gaba ɗaya. To yanzu kai tsaye dai ga yare ki a hannunki bayan ki aje ta lokacin da bai dace ki aje ta ba, da kasancewa cewa kin bi umarnin mahaifinki ne. A wani godiya za ki a wannan hukuma da ta yi ruwa da tsaki domin ganin an dawo maki da ɗayaki?
Gaskiya mutanen nan sun yi ƙoƙari sosai wallahi, don ranar da abin nan ya faru kusan ƙarfe 12 duk muna can police station. Da ƙarshe yarinyar nan sai da aka hannu ta maman mu ita. Gaskiya ina godiya, Allah ya saka da alheri.
To da ƙarshe wani kira za ki akan ire-iren wannan abu idan ya faru kuma akwai ɗanyen goyo ga mace?
Ina ƙara jan hankalin mu gaba ɗaya, komai dai ya faru haƙuri dai aka so. Komai ya faru ana buƙatar haƙuri gaba ɗayan mu da mu da su, komai kuma za a yi hukunci cikin sauƙi.
Allah ya sa. A ran kai gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
A mai girma ciya ga wannan ɓoye Allah wadda kwanan baya mahaifiyarta ta kawo koke a cewa sun rabu da mijinta kuma mijin sun riƙe ɗiyat, duk da kasancewa cewa mahaifin ita yarinyar shi ya ba yarinyar umarnin cewa ta aje yaron. A to a taƙaice dai gashi yanzu an amso yaron kuma yaron na hannunta, kuma ta yi cikakken bayani tare da godiya a gare ku. A wani ƙarin bayani za ku yi a kai?
To, wannan ofis namu na Human Rights Defender na garin Gusau wanda yake jihar Zamfara, muna fuskantar ƙalubale kusan kala-kala, wanda yake saura da mi dai idan mutum ya tsaya ga Allah to ya huta, ba abin da ka damun shi. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama da iko na dogara gare da kuma tsayawa gare da kuma yarda da shi ka komi. Alhamdulillah ala kulli halin. So wannan yarinya ta zo da ita mahaifiyarta da yayarta, tana kuka, ta yi zufa sosai, cewa ta zo sun yi faɗa da mijinta, sai ta kira mahaifinta namiji bayan mahaifin bai tare da mahaifiyarta. Tana kiran sai ba ta umarni ta aje yarinya ta yo gida, yarinya 'yan wata 4 ta aje ta ta yo gida. Ita kuma sai ta yi amfani da wannan dama da ya bata, sai ta aje yarinyar ta taho ta gida. Ita kuma mahaifiyar mijin sai ta ɗauki yarinyar ta riƙe. So bayan ta riƙe, ta je ta haɗa mahaifiyarta, Mahaifiyar ta ce ai ko kin yi kuskure, a koma ɗauko yarinyar. Aka koma, uwan mijin ta ce ba ta bayawa. Aka yi ta mainu, tana aiki asibitin Yariman Bakura, an ta mainu asibitin ta ce ba za ta ba da yarinyar ba. So duba da haka, kwana ɗaya, kwana biyu, yarinya na riƙe hannunta, sai suka zo wajenmu suka ce ga halin da ke faruwa. Mu yi ma mahaifiyar faɗa sosai sosan gaske, kusan kamar ma mu buge ta. So bayan mun mata faɗa, mun faɗa mata kuskuren da laihinta, laihin na farko kan cokan ya ta'allaka a kanta, duk da umarni mahaifinta ya bata kai tsaye. So kuma shi ma mun ga laihin mahaifin. Sai muka ɗaga waya muka kira ainihin ita uwan mijin a gaggauce, ba tare da ma mun tsaya mun bincike mata aure ce ba ko bazawara, saboda hankali ya tashi lokacin ganin ya za mu yi mu ceci wannan karamar yarinya kada ta yi kwanaki ba ta sha nonon mahaifiyar ba a samu matsala. To bayan mun kira mamat, sai ta ce ga ta nan zuwa, ta dawo daga aikin asibiti, za ta shigo ba da daɗewa ba in ta gama abin ta kai. Muka ce a ba magana in kin gama abin da ya kai ki zo da wuri, saboda magana ce ta gaggawa, ana so auren matsala. Ta ce to ga ta nan zuwa. To bayan minti 5 sai ga kira daga wani soja, soja ba suna ba, soja ma'aikacin soja, ya kira mu cewa shi ɗanta ne, saboda haka an kira mahaifiya ta yi don mi tana matsayin mata aure. Muka ce eh, gaskiya ne, kana da gaskiya, kuma an yi kuskure. Mu ma da ma ga ƙa'idar mu, ga aikin mu, duk matar da an mata aure muka san tana da miji ba ya kiranta kai tsaye, sai dai a kira mijinta a ce ya zo da ita don a tattauna. So a yi haƙuri bisa kuskuren da aka dama 'yan adam ne, dukkan mutum mai kuskure ne, amma a yi haƙuri, yanzu kai da ita da mijin ku taho tare. So ya faɗa mun cewa ba za a zo ba kai tsaye, ba za a zo ba, a faɗa masu koke gaban ba za a zo ba, yarinya ce suka aje, saboda haka kuma shi soja ne, kuma uwan mata ta aka ba, ba za a zo ba, ba za a kawo yarinya ba. Mu kuma ga yin haka kuskure ne, matsayin shi na ma'aikacin doka ya kamata ya mutunta mu kanmu, ya mutunta ƙungiyar human rights. To wannan abin sai har zuƙa mu, sai muka ɗauki matakin shigar da 'yan sanda, saboda 'yan sanda su da dama, doka wadda doka ta ba su dama cikakka na zuwa su kamo wanda aka cewa ya ba daidai ba, a zo gabansu sai a ci gaba da bincike. Sai muka yi haɗaka da 'yan sanda da mu, aka je kuma aka taho da ita matat da kuma ainihin shi sojan har gidana ya je lokacin ina ofis, misalin ƙarfe 8 na dare zuwa 8 da wani abu haka. Ya kira waya ta cewa ga ya ƙofar gidana, amma bai faɗa min cewa shi ba ne. Na ce ina ofis, ya zo ofis. Ya zo ofis, har an kai ga 'yan maganganu marasa daɗi, amma da yake mu muna aiki da abin da ya shahi hankali da tunani, sai muka ɗan sado hikimomi na aiki har aka kai wurin 'yan sanda, inda aka tabbatar masu da dole sai sun kawo yarinya. Kuma sun kawo yarinya, kuma an faɗa musu kurakuransu, kuma sun amsa kurakurai. Da mahaifiyar yaro da ta riƙe ɗaya akai akai ta kawo ta ƙi, da ainihin shi mahaifin yarinya da kuma ainihin ita yarinya, dukkansu sun aikata ba daidai ba, kuma an faɗa ma kowa inda ya ba daidai ba, kuma duk sun gamsu da sun yi ba daidai ba, kuma sun yarda sun hannunta yarinya ga mahaifiyarta. Kuma a babban abun da kama ɓayar dame mu, lokacin da aka taho da su gaba ɗaya, wai yarinyar ma ba ta hannunsu, an ba da ta riko ga wata mata, riko ga wata mata wadda ba mahaifiyar, wata mata an ba ta riko. So kaga idan za a ba da riko, mahaifiyar ya kamata a ce an ba ta riko duk da rai ya ɓaci. So aka dawo da yarinya aka hannunta mahaifiya, muka je asibiti aka tabbatar da lafiyar nono don a ci gaba da ba wannan yarinya, kuma ga tana ba yarinya ta nonon ta kai tsaye tana sha. Kuma duka kowane ɓangare kowa fahimci abin da annan, kuma duka an nemi yahiyar juna, kuma ana ma juna fata alheri, kuma sun gamsu da abin da muka yi, kuma sun fahimci abin da muka nufi. Ba muna nuhin wata matsala ba. Wannan yarinya karama mai wata 4, mi ta sani? Don mi laifinsu zai shahita? Don mi rigima su za ta shahita? Babu dalili. Kuma mu aikin mu dole mu tsaya mu kare mata hakkinta ita yarinya karama yarinya, don ka a cutar da ita. So bisa ga haka muna godiya ga kowane ɓangare na fahimtar da muka samu ta juna. Muna godiya ga ofishin 'yan sanda na Matazu hilin jirgi, wanda shine ya ba da gudunmawar gudanar da wannan aiki. Muna godiya da sauran division division na 'yan sanda wanda suke ba mu gudunmawa wajen gudanar da aiki cikin lumana ba tare da tashi hankali ba ko hargitsi ko fitina.
Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu don ba da shawara ko gudunmuwa ta aiki, so ana tuntuɓa mazauninmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola, ko ta namba wayar mu 08132494755. Assalamu alaikum.